Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna maka yadda zaka nemo IMEI ɗin wayarka ko da a ce an sace maka ita. Yanayi yana iya zuwa mutum ya je ya siyo waya a kasuwa. Idan ya siyo waya a kasuwa babu kwali amma an bashi receipt. Ko kuma misali ya siyo waya amma an sace ta, sai da ya je za a yi masa tracking, sai a ce masa ya kawo kwalin wayan nan. Idan ya kawo kwalinta za a duba IMEI ɗinta, a duba masa wannan waya. To kai kuma baka da kwali, sai ya kasance rashin kwalin nan sai ya sa ba za ka iya zuwa a yi maka tracking wayarka ba, saboda baka san IMEI ɗin wannan wayar ba. Menene IMEI? International Mobile Equipment Identity. Kamar yadda na yi magana a baya, na yi maganganu da yawa akan IMEI. To amma darasin abinda zan nuna muku, ko da a ce an sace maka wayarka baka da IMEI ɗinta, ma'ana lambobin nan na za a gansu da barcode da IMEI, za a gansu wajen guda 16 ne ko 18 za a gansu. To da yanda ake amfani da su wajen tracking za a gani a jikin kwali an rubuta. Wani lokacin za ga baka da shi kuma an sace maka waya, baka san inda zaka nemo ba. To wannan darasin nawa zan nuna maka yanda zaka. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda zaka nemo IMEI ɗin wayarka, ma'ana International Mobile Equipment Identity. A baya na yi bayani kan cewa wasu za su siyi waya ba su da kwalinta, wasu kuma sun siya amma kwalin ya ɓata, ko kuma wasu za su nemo ma gaba ɗaya IMEI ɗin wayar su idan misali an sace musu, sun kasa nemo ina za su samo shi, saboda wasu sai ka kai musu kwali sannan za su yi maka tracking, kamar gwamnati haka, kai wa police, sai dole da IMEI wannan number. To zaka ga wani bai da kwali, bai da inda ma zai samo wannan IMEI ɗin balle ya kai a masa tracking, kamar mutanen da ake sace wayoyi kenan. Ko kuma ma misali ka siyi waya kana so ka san IMEI ɗinta, duk zaka iya amfani da wannan hanyar, duk da dai akwai hanya ta nemo IMEI cikin sauƙi. To amma darasin nan kamar yadda na faɗa zan nuna muku yadda zaka nemo IMEI ɗin wayarka ko da a ce baka da kwali, sannan kuma baka da wani rubutaccen guri inda ka rubuta wannan IMEI ɗin. Misali idan an ɗauke maka wayar kana so ka nemo IMEI ɗinta ka kai a maka tracking. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store. Yanzu mu kaddara kamar waya ce baka da kwalinta, baka da komai, kuma kana so ka nemo IMEI ɗinta, an sace maka ita, kana so ka yi tracking, ya zaka yi? Shine sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store sai ka zo saman nan gurin. Da ka zo saman nan gurin sai ka rubuta Find My Device. Wannan Google ne suka yi shi, Find My Device ɗin nan. Wasu wayoyin ba sai ka yi installing ba za ka gansu a kai, wasu kuma sai ka yi downloading. Sai ka zo sai ka danna searching. Kana danna searching, kun ga yanzu gashi I am Find My Device, Google ne suka yi wannan, yana da matuƙar amfani wannan application din. Yanzu idan kuka duba kun ga gashi nan 776K review, ma'ana mutum 776,000 su suka yi review wannan abun. Sannan nauyinsa 2 MB ne, ba shi da nauyi. Dan shekara 3 kuma abin da ya sama shi zai iya downloading wannan application din. Sannan mutum miliyan 100 abin da suka yi sama sun yi downloading wannan application din. Sai mu zo sai mu danna install. Kana danna install sai ka jira. Kamar yadda ko da yaushe nake faɗa muku, abin da yasa muke yin komai a gaban ku saboda ba ma so a bar kowa a baya. Muna so komai idan za a yi shi, a yi shi daidai da yadda kowa zai gani kuma zai amfana. To yanzu kun ga ya gama installing. Yanzu ya gama installing ɗin haka, sai mu jira ya gama. Sai mu zo me, sai mu danna mu buɗe nan gurin. Idan kuka kula ga yanda wannan ɗin sa akan yake, zan sa muku link ɗin a description, ko da a ce kun neme shi ba ku gani ba, amma zai wuya ma ka zo neman sa ba za ka gani ba. Kuma kowace ƙasa ma wannan application ɗin yana yi, sai dai ƙasashe kamar irin su China za ka ga misali Google, wasu guraren Google baya yi, ko kuma Google baya ba sa accessing Google, za ka ga application ɗin ba zai maka ba. Amma ko ina a faɗin duniya wannan application ɗin zai yi inda kana amfani da wayar Android. Ba ma wani wata ma ba sai ka je ka yi downloading ba, za ka gan shi a cikin wayar. Sai ka zo sai ka danna open. Kana danna open zai maka haka. Yana yin haka, kamar yadda ku gani a nan gurin, a ƙasan nan gurin kun ga sunansa Find My Device. Daga nan gurin za ka ga an rubuta maka email ɗinka. Idan da email akan wayarka zai ce maka sai ka saka email ɗin wayar taka da aka sace, email ɗin da ka sa akan wayar taka da aka sace. Nan gurin sai ka saka email ɗinka, sai ka saka ko da yaushe abin la'akari ba wai email na karan kanka zaka je ka saka ba, sai ka tabbatar ka saka email ɗin da yake kan wayar da aka sace. Sai ka danna continue. Yanzu ni da email akai za ku ga na ɗan rufe, bana so mutane su gani. Sai ka danna continue. A kullum ina gaya muku kan cewa, to kaga ya ce min continue, ya ce min in saka password ɗina. To ni ina da password ɗin wannan abun, bari in saka password ɗina, bari in kun gani. Sai in zo mai, sai in danna sign in.
In danna continue. Kana dannawa zai yi maka haka. Kun gani, aka ce "Allow Find My Device to access device location", sai ka ce "Allow using while using this app". Kun ga kana sawa a haka. Kun ga yanzu kamar yanzu haka, kamar yadda nake faɗa muku a koda yaushe, yanzu wannan ko da a ce an sace maka waya, abin zai nuna maka location. To amma zaka tarar kai baka san IMEI din wayar ka ba. To daga lokacin da ka saka email ɗinka akan wayar, email ɗin wayar da aka sace maka, zaka ga wayoyin da suke linking da wayarka. Yanzu misali wannan ita ce wayar da nake amfani da ita. Ina so zan ga IMEI ɗinta. Wannan ba ita nake so na ga IMEI ɗinta ba. Sai ya kasance wannan ita ce aka sace min, wannan ita ce aka sace min. To duk email ɗin da kai linking ka saka akan wannan application ɗin, in dai da akwai waya da aka taɓa saka mata, zaka ga gansa a saman nan. Idan sun kai guda biyar zaka gansu. Misali yanzu kun ga wannan wayar duk tana amfani, wannan email ɗin yana kan wannan wayoyin, wannan ta farko, wannan ta biyu, wannan ta uku. Sai ya kasance wannan ta ukun ita aka sace min, ina so kuma zan nemo IMEI ɗinta, bani da kwaliya. Za a yi na nemo IMEI ɗinta? Sai in danna akan wayar kamar nan gurin, sai in danna. Ina dannawa haka zai min haka. Kun ga yana yi min haka. Sai ka zo ga guri nan da aka rubuta i ɗin nan, info ɗin nan, sai ka danna akai. Kana dannawa kun ga ya nuna maka IMEI ɗin wayar. Gashi nan, wannan shine IMEI ɗin wayar. Ko da a ce an sace maka waya, kawai haka za ka yi, sai ka zo ka nemo IMEI ɗin wayar. Yanzu kana danna akan nan info haka, za ku ga IMEI ɗinta, International Mobile Equipment Identity. Za ka ga police za su ce maka ka kawo IMEI ɗin waya ko ka kawo kwalinta. Ba komai za a nema a jikinta ba illa wannan lambar. To idan ya kasance baka da kwali, sai ka zo ka yi wannan dabarar da na yi, sai ka nemo IMEI ɗin wayarka. Yanzu idan ya kasance wannan ta biyun ita ma ita nake so na nemo, sai ka zo sai ka danna akan nan. Kana dannawa akan nan, kun ga misali wayata Infinix Hot 5 ita aka sace min, kuma ban san IMEI ɗinta ba, kuma ban da kwali. Sai ka zo shi ma sai ka danna akan i ɗin nan, info kenan, sai ka danna. Kana dannawa sai ka duba, gashin nan gurin. Kun gani, wannan shine IMEI ɗin wannan wayar. Kun gani, first registration waye, last seen July 14 ga watan July aka ganta. To misali wayar ta bata, baka da kwali, kana neman IMEI ɗinta, ya ka zo sai kai wannan abin da na nuna maka. Wannan shine IMEI ɗinta. Yanzu sai ya kasance wannan Huawei ɗinta, wannan ta nan, ita ma sai ya kasance an sace mun, kuma ina so zan nemo IMEI ɗinta. Kawai sai ka zo ka danna akan wannan i ɗin nan, sai ka nemo IMEI ɗinta. Ko da yaushe kawai abin da za ka yi la'akari da shi, idan ka danna ka san sunan wayar da aka ɗauke maka, da ka danna akan nan gurin, to za ka ga sunan wayar ya fito maka a nan gurin. Duk wanda ka danna za ka ga sunan wayar da zai fito maka a kai. Yanzu kun ga Samsung wannan da akwai caji 79% waye waye. To sai kasance kawai da IMEI ɗinta nake nema, sai in danna akan nan gurin. Gashi nan na nemo IMEI ɗinta. To haka ake nemo duk wata waya idan ta ɓata, baka da IMEI ɗinta ko baka da kwalinta. Kawai email ɗin da yake kan wayar shi zaka zo ka saka. To idan da akwai wayoyi da yawa da suke amfani da wannan email ɗin wannan waya, to zaka gaggai wayoyin a nan gurin kamar yadda ka gansu a jere. Kun ga ɗaya, biyu, uku. Yanzu waya uku suna jone da wannan email ɗin. To idan ɗaya daga cikin wayannan ita ce ta ɓata kuma baka da IMEI ɗinta ko baka da kwali, kawai da ka danna akan wayar, sai ka zo kan wajen i ɗin nan, sai ka duba info, to zaka ga IMEI ɗin wayar. Wannan ita ce hanyar nemo kowane IMEI na kowace waya idan ta ɓata ko da baka ganta ba. Kamar yadda na yi muku bayani, shi wannan abin kamar Find My Device ɗin nan, a koda yaushe amfanin sa ana amfani da shi wajen nemo wayoyi waɗanda aka sace. Yanzu sai ya kasance wannan wayar taka an sace maka ita, kana neman IMEI ɗinta, ka nemo haka, sai ya nuna maka. To ai misali kaiwa za ka yi maka tracking, sai ya kasance kawai kana danna. Yanzu kamar wannan tawan haka, sai na danna akai. Ina dannawa, idan wayarka akwai email ɗin akai, za ka iya kama ma ɓarawon da ya sace maka ba tare da ma ka je ka nemo IMEI ɗin ka ba wasu sun maka tracking ba. Kun ga yanzu kamar wannan gashi na danna, amma me, kun ga inda location ɗin wannan wayar yake. Idan misali an sace maka waya, zaka ga location ɗinta akan nan gurin kamar yadda na koyar a bidiyoyi na na baya. To kun ga me aka ce? "In your hand", ma'ana wayata tana hannuna, dama da ita nake koyarwa. To sai kasance wayannan biyun, wani daga cikin nan akwai wadda aka sace maka ita. Idan tana online da email ɗin akai, idan aka sace, kana dannawa akan ta haka, ita ma zaka ga ta nuna maka location. Amma kun ga me sai ya rubuta "can't reach". To idan ya nuna maka "can't reach", ma'ana ba za ka ga location ɗin ba ko an cire email ɗinka akai, sai dai ka zo ka nemi IMEI ɗinta kamar hakan da na nuna muku, sai ka je ka ba wa gwamnati, sai ta maka tracking ɗin nan. Wannan abin shine IMEI ɗinka. To yanzu kun ga wannan kenan. Idan ta gaba ma ita ma haka, akwai wani IMEI ɗin a gabanta, ko kuma misali kana tunanin wannan aka sace maka, idan ka danna zaka ga yana wannan. To location ɗin da yake kan wannan wayar an kashe shi. To ya kasance ko da yaushe idan kana amfani da wayarka kana kunna location ɗinta, kar ka dinga kashe location ɗinta na kan wayar. Amma kun ga wannan da yake location ɗina a buɗe yake, gashi nan ya nuna min kan cewa wannan wayar tana hannuna, ga IMEI ɗinta.
Ko da an sace mun ba ni da kwalinta, ga yanda zan nemo. Su ma na gaban haka. Wannan kuma a kashe take, kun gani, can't reach. Sai ka duba yaushe wayar taka ta kashe. Misali an sace maka waya, kana so ka gano to shin ma ana kunna wannan wayar, sai ka zo ka danna akan info ɗin nan. Kana dannawa zaka gani, kun ga last seen, zai nuna maka yaushe ne ƙarshe wayar ka ta online, zai nuna maka daga nan gurin. Misali an sace maka wayar ka 10 ga wata, sai kawai sai ka zo ka gani 14 ga wata. Kaga kenan ana kunna wayar ka, gashi nan 14 ga watan July 2020 an kunna maka waya kaza kaza. To duk wannan zaka iya yin amfani da wannan hanya wajen kama barawon waya idan ya sace maka waya. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Sannan kuma kar ku manta da kan cewa duka email ɗin wayar da aka sace, idan an sace maka waya, email ɗin da yake kan wayar da aka ɗauke, idan kana so ka san IMEI ɗinta, shi za ka saka a kai. Ba wai email kawai ka ƙirƙiri email ka saka ba. Email ɗin da yake kan wayoyin da aka sace shi za ka saka. Kana saka za ka nemo IMEI ɗin, sai ka zo sai ka danna I. Kana danna I za ka ga info akan IMEI ɗin wayar gaba ɗayanta.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Da wannan shi da bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yau kowa fatan alheri. Nagode.